الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Juma'a, 9 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 24 ga watan Mai, shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 91 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh Dr. Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi, Allah Maɗaukakin Sarki mai sakayya da alkhairi. A karatunmu da ya gabata muna cikin gaba na 8 da ke bayyana mana wasu ƙa'idoji, ƙawa'id na wannan manhaji na salafiyanci. Jama'a, duk wani manhaji da za ka ba a duniyan nan, kowane iri ne, halabtu yaminan gairazi masnawiyati, wallahi sai ya kai ka zuwa ga shirka. Kowane irin manhaji ne in ba manhajin salafiyanci ba, kowane iri ne. Manhajin salafiyanci ne kaɗai a cikin manhajin aka ce ba a yarda ka yi kowane irin addini ba sai wanda Annabi da sahabbai suka yi. Ba a yadda ka ɗauki kowace irin shari'a ba sai cikin Alkur'ani da Sunna. Ba a yarda kowa ya fassarar ƙur'anin da sunnan ba sai Annabi da sahabbai. Duk abin da ka kawo yana tsallake su ya zama bata. To kuma ka bi duk wani manhaji da aka kirkiro a duniyan nan, to wallahi manhaji ne wanda sai da sahabbai suka ƙare kaf sannan aka zo da shi. Burbushin manhajojin da aka zo da su kafin karewan sahabbai su ne khawarijinci. Su kuma ba su yi ƙarfi ba sai lokacin da sahabban suka ta sama karewa, da shi'anci da ƙadariyanci. Waɗannan tsinannu uku su ne suka kunno kai zamanin sahabbai, kuma sahabbai suka yaƙe su. Ko dukkaninku kun san yadda Sayyidina Ali ya wujuji da khawarij, ya biji-biji da shi'a. Kun ji yadda sahabbai suka kausasa harsanansu a kan 'yan kadariya. An gano wannan da kyau ko? To waɗannan ƙwayayen shiɗan guda uku su ne suka ƙyanƙyashe duk wata musiba ta aƙida a yau a duniyan nan. An gano wannan? Wallahi duk a jikinsu ne. Domin waɗanda suka fara allatan da mutum a cikin addinin Musulunci su ne 'yan Shi'a. Su ne a zamanin Sayyidina Aliyu suka ce Sayyidina Ali Allah ne. Ya ce falamma ra'aitul amra amra muna karan ajashtu nari wada autu kambara. Ya ce da na ga al'amarin nasu yaƙi ci yaƙi cinyewa, na ce ni ba Allah ba ne, sun ce kai Allah ne. A ya ce kawai sai na haƙa rami, aka cika manya-manyan gumagumai da ramin, aka tada wuta. Ya ce na aika almajiri na kambar ya zo, muka yi ta kambara su a cikin wutan. Shi sa babu bambanci baina shi'anci wa sufanci, duk ɗaya ne wajen abin da ya shafi ilmin zahir da kuma ilmul batil da kuma allatar da shehunai, duk iri ɗaya ne. In ga karanta Hukumatul Islamiyya na Khomeini, za ka ji inda suka allatar da imamansu gaba ɗaya. Idan ka karanta dukkanin littattafan sufaye, ban ware ma ɗaya ba, irin su Munayatul Muridi, Yaqutul Farida, Jawahirul Ma'ani, su diwani na Sheikh Ibrahim Inyas, duka akwai allatar da shehunne a ciki kaf.
Ka lissafa sun fi 500. Baka cewa kana kan waɗannan manhaji na cin zarafin Allah wai ka ce a ni babu ruwana, ni babu ruwana, ƙarya kake yi. Qur'ani cewa wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum an-nar. Ko sunan kar ka yi ka sa ma kanka sunan ma, gayyan ma, tsarin ma, hanyar da suka ba wala kar ka shiga. In ko ba haka ba za ka sha mamaki. Mun tattauna da wani cikin azumin nan, yake da shi, to yanzu malam muka yi da duk wannan abubuwan da kuke faɗi kuma kamar fa maganar ku gaskiya ne, iyayenmu da suka mutu akan wannan ba. Na ce ka ji matsalan shirka. Sanda iyayenku suka raye suka mutu akan wannan abun, sun gano abin da ko gano yanzu? A su an yaudare su ne, ba da su Qur'ani yake magana. Litun zara man kana hayyan, kai da kai ake magana. Mun gano wannan. A zamaninsu sun ji ana cewa in yasa Allah ne, ba san shi ba. Kai ne yanzu ka ci gaba ka mutu haka za ka sha mamaki. Sai na gaya muku ba wani manhaji da za ka bi wallahi ba kai shirka ba, ba shi sai salafiyanci. Shi yasa su kansu yan bidan suka ce manhaju salaf aslam wa adyak. Manhajin salaf in ka bi shi ka zauna lafiya, amma kuma yana da kunci. Komi a ce Allah, komi a ce annabi, suka ce akwai kunci a nan, amma za ka zauna lafiya. Manhajul khalaf suka ce manhaji na khalaf kuma suka ce mai abiyan wa afsa, shi ya fi bayani, ya fi yalwa, ka baje kolinka, ka tsula tsiyanka gin da kake so a cikin shi. Kun gano wannan da kyau ko? To shi yasa wannan manhaji sai kun haƙura. Duk abin da mutum yake wanda ba na Allah ba, za mu zo mu gaya mashi bari kawai, a koma mana Allah kaɗai. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Allah ya shirya da mu. Salisan, ƙa'ida na uku, ƙa'idatu fi anna madarud dini alal ilmin nafi wal amalu salih. A cikin wannan manhajinmu, ɗaukacin addini kaf yana kara kai ne tsakanin al'ilimi mai amfani da kuma aiki na ƙwarai. Kenan dole ka nemi ilimi. Ilimin wani iri? Mai amfani. Wani ilimi ne mai amfani? Alkitabu wa sunna. Kuma ka koya dole ka yi mai, dole ka yi aiki na ƙwarai, ba aiki ba, aiki na ƙwarai. Ilimi ilimi annafi'u, aiki aiki as-salihu. A cikin wannan manhajin dole ne. Jama'a, baka cewa kana cikin wannan manhajin baka zuwa makaranta, ƙarya kake yi. Dole ne sai ka je, shine ƙa'ida. Kuma zuwa makaranta in dai kana bin wannan manhajin kullum sai ka zo, kullum, saboda ka amfana da al'ilmun nafi, sannan kuma me? Al'amalu salih. Ma ba ka ce kana kan wannan manhajin kai ta galamfiri a cikin gari, an zan ce ina muke, ka ce ga mu, a'a, ba ka ciki. Annabi ma bai fara da'awa ba, bai fara aiki ba sai da aka ce mashi iqra'a, yi karatu, fa'alam annahu la ilaha illallah. Harkan gaba ɗaya da ilimi ake yin ta. Kisa duk wanda ake tare da shi a cikin wannan fahimtan, abin da ya kamata shine ɗaukan makan shi zuwa makaranta ba kama hannun yaro. Shi yasa malaman da suka koyi wannan manhajin za ga suna karantar da al'umma lela nahar. Ka ce wai a wai ba sa gajiya ne? Ai wannan aikin za su yi har su mutu. Haka annabawa da manzanni da wani suka biyo bayan suke yi. Wannan manhajin su ne. To manhajin kuma dare da rana ake yi. Inni da autu qaumi laylan wa nahara, haka ake da'awa, ba ƙaƙƙautawa. Duk wanda kaga ya gudu a cikin da'awan ko, to yana daga cikin waɗanda suke adawa ne. Duk yanda za ka tsinke lokaci sai ka tsinke, ka ba da lokacinka wajen wannan aikin. In ko ka biye ma wai al'amarin duniya ko, kafin ka zo wasu sun ci kasuwa sun batta, kana nan kuma wasu suna ci sun batta, kai ma watan wata rana za ka ci me? Za ka batta duk tsiyanka, duk abin da ka tara, duk abin da ka samu, kuma duk abin da kake hankoron ka cimma.
Iza jama'a, maganin neman ilimi fa a cikin wannan manhajin ba shawara ake ba kowa ba. Abin da ake ce maka dole ne sai kayi, kuma wajibi ne sai an yi da kai. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wajibi ne sai an yi da kai. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce inna dinal islam madaruhu alal ilmin nafi. Kun ga addinin musulunci gaba ɗaya akan ilimi mai amfani yake, wal amalu salih, da kuma aiki na ƙwarai. Duk aiki ba a ce mai na ƙwarai sai ya yi daidai da Allah da annabi ne suka ce, kuma annabi ne ya nuna yadda za a aikin a bisa fahimtar annabi da sahabbai. Iyakan shi kenan. Jama'a, ko kabbarta sallah za mu sai mu ce annabi yi. An gane? Duk abin da za mu yi sai mun tambayi ya annabi ya yi. A cikin manhajinmu ba ka zuwa da abu kawai ka ce to ai yana da kyau. Ya annabi ya yi? In baka san yadda annabi ya yi ba ko, to ka aje aikin ka je ka tambayo. Domin ɗaya daga cikin waɗanda suke kan wannan manhaji shine mai ahalari, ya ce wala ya hilla lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukumar lahi fihi. Ya ce bai halatta ba ka aikata wani aiki, kowane irin aiki, sai ka san hukuncin Allah kai. In baka sani ba sai ce me? Wa yas'alal ulama'a, ka je ka tambaye malamai, ka je ka tambaye malamai. In ka taya za ka yi aikin fa, sai ce wa yaktadi bil muttabi'ina lis sunna. Ba kowane malami ne zai jawabi kama bin shi ba, sai masu bin sunna, allazina yadulluna ala ta'atillahi. Al'amalu salih kenan, al'ilmun nafi wal amalu salih, alladhina yadulluna ala ta'atillah wa yuhadhiruna min ittiba'i shaitan. Shi sa ka da ku gane waɗannan abubuwan. Matsalan hatta littattafan fiqihunmu ba a fassara su daidai, shi saka mutane cikin ruɗani wallahi. Ko fiqihu muka sa za mu karanta ku, sai ka ji inda aƙida take fitowa. To madaru manhajus salafi yana gudana akan me? Al'amur bil ma'ruf wan nahi anil munkar, sannan al'ibada, sannan al'ilmun nafi wal amalu salih. Halumma jara. Mu ci gaba, za ku zo ku ji sauran ka'idojin. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, babban malamin musulunci Ibn Taymiyyah al-Harrani ya ce wasalahu munhasirun fi nau'aini. Mutum ya zama na ƙwarai, mutum ya zama nagari, mutumin kirki, to an taƙaita shi ne akan nau'i biyu kaɗai. Fil ilmin nafi, shine wanda ya tsaye wajen neman ilimi mai amfani, wal amalu salih, da kuma aiki na ƙwarai. Yasa ba a ce maka ustazu baka neman ilimi mai amfani kuma kana aiki na ƙwarai. Kana sauka akan wannan ka'idan ko, to za a ce maka ustazu ne a ƙarƙashin al'akalu biddini. An gane? Shine akalu biddin. Amma a ce wai malami yana karantarwa an biya shi, ko yana karantarwa an mai kyauta, ko ana karantarwa an ba shi mukami, ka ce yana ci da addini, wannan ba shi ne ci da addini ba. Kun gane wannan? Siffantuwa da siffan wasu jama'a wanda kai ba ka da wannan siffa shine ci da buguzunsu. Inda addini ne to shine ci da addini. Amma kai malami ne mahaddaci, sai a kawo maka hadaya a ƙarƙashin wannan abin da kake yi, wannan riba ne na kusa ka fara samu. To ku ci ba wani abu ba ne wannan. An gano wannan da kyau? Yasa ustazai mu tashi mu yi abin da ya kamace mu. Wa qada ba'atha Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi afdali dhalika. Haƙiƙa Allah maɗaukin sarki ya aiko annabi da abin da yake shine mafifici a cikin al'amura baki ɗaya, wa huwal huda wa dinil haq, shine shiriya da addinin gaskiya. Ma ma'anar huda? Al'ilmun nafi, alkitabu wa sunna ala fahmi salafil umma. Menene addinu alhaqqu? Shine al'amalu as-salih.
Kuna gano wannan? Abin da Allah ya kawo annabi kenan. Hatta matsalan da ake fuskanta da mutane, fassara alkur'anin ma fa ba fa daidai suke yi ba. An gano wannan? Ba daidai suke yi. Kaji mutum ya ja bakin alkur'ani, yana gama fassaran, kafin alaramma ya ja aya ta gaba, kamata ya a samu wani musulmi ya tsaya ba shi kalmar shahada. Kun gane abin da nake nufi? Ya yarda tintini. Amma in ka faɗa ba za a yadda ba, cin da yawa sun yi malam da shi. In kana ƙoƙarin ka fayyace masu yadda abin yake, fi qulubihim maradun, akwai cuta a zuciyan, ba za su gani ba, ba su gane ba, sam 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 ba za su gane ba. Jiya na ji wani yana tafsiri da ya fisgo wata aya, ya ci zarafin ayan. Ai marmazai na kashe tafsirin nan don kar ya ja min matsala. Nan na ɗaga sama na ganna ƙarƙashin ɗakin, wallahi zai iya yankewa ya faɗo. Takadu samawati ya tafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibali an da'u lir-rahmani walada. Nace shi bai jin tsoro. A ina ke sa? A gidan rediyo fa. Ta da kuma na wannan sai ce a to bai ma tsoron Allah walantana gidan rediyo. Kuma an gama za ce shek wane kenan. Kun gane wannan? Da aka kare kuma kai addinin musulunci na cin baƙar wahala. Aka sako wasu su kuma tun daga shimfiɗa da sharan fage na jawaban da za a yi, malam kawai kai na kama ciwo. Ni shi ba gara su yi da Hausa ba. Wallahi malam, ai gara su yi da Hausa. Jama'a barkanku da yau, mu ne kaza, shi kenan ya isa. Ko kuma ce na haka sannunku, na haka sannunku. Allah ya taimake mu. To shine sai yake cewa liyuzhirahu ala dini kullihi, domin ya buwa yadda shi akan kowane addini. Ka san Allah, in kuka riƙe waɗannan abubuwa guda biyu, al-ilmun nafi wal amalu salih, sai kun gagaru kowa. Mai kuɗi, mai mulki, mai sai kun gagare shi. Billahi azim. Waɗannan abubuwa guda biyu, daga inda kaga an aje ilmun nafi an yi watsi da amalu salih, ka rubuta masa ranar faɗinsu. So da ce li yuzhirahu ala dini kullihi. Domin duk wani addini da Yahudawa suke yi ba addini ne wanda ya gina kan al'ilmun nafi wal amalu salih ba. Haka nasaranci, haka mushirkai, haka waɗanda ke da'awan sunnan ko da'awan salafiyancin, in dai ilmun nafi ya bar inda suke ya koma suna aiki da son zuciya, babu amalu salih, to ka koma kawai ka fara lissafin nasara. Allah sun kai ƙasa. Domin ya ce liyuzhirahu ala dini kullihi. Falhuda mala ya ce abin da ake nufi da shiriya shine al'ilmun nafi, wa dinil haq shine al'amalu salih. An gano wannan? Na daɗe ina gaya mu ustazi wata magana guda ɗaya, sun kasa fahimta ta, sai suna ganin kaman wai ba na son su yi malanta ne. Jama'a, yadda suka kama ba za su yi malanta ba har abada. Malanta ko ba san da za ka yi karatu ne kake yin karatu ba. Shi karatu kana yin shi tintini ne. An gane? In ka tashi karantarwa sai dai kai broshin abin haka. Haka ne? A wai sai a ce wai malamai za su karantar, wai sun kwana uku sun kulla kansu suna ta nazari. Me suke yi? Ai ba za su iya ba, ba ka yake yi ba. In dama ka yi ka iya ku ci gaba da harkokinka. Kamar jarrabawa ce, in dama ka iya ku broshin ɗin abubuwan za ka ɗan riƙa yi kawai, ka ɗan duddubo su abubuwa, ka je ka yi baccinka. Amma ce ka kwana karatu kuma ƙarfe 8 za ka shiga jarrabawa, in ka ga baka faɗi ba ko to baka gama rubutawa ba. Ai sai ka faɗi. Saboda sanda za ka shiga ɗakin jarrabawan bacci ya fara me? Ya fara kawo maka hari. Ka fara gajiya ko ba baccin jikinka zai mutu.
Kasala da mantuwa da za su same ka. Ai ba ran da za a fara jarraba ne ake karatu ba. Sanda ake koya ma karatun, sanda lecturer ya gama maka komi, sannan za ka alakanta karatun jiya da na yau, na wancan semester da wannan, kana duba, kana ƙara bincike, kana haɗawa, kana haɗa formulas a kanka, kana haddace na haddacewa, na kiyaye na kiyayewa, wanda za ka yi shi a practical ka je ka yi, duk ka haɗa waɗannan abubuwan. Ana ce maka jarrabawa an jima, sai ka duba na minti 15 shar, ka tabbatar abin da ka kiyaye na bayan nan yana nan, eh, sai ka ce a shiga kawai. Shi ne kana ganin tambayin duk yadda suka juya da zai ka ce kaza ce fa, an ba ku awa ɗaya, minti 15 ka gama, sai ka fita kawai ka je ka baccinka. Allah ya kai mu ta gobe. Menene ta ma kai mata haka, sai ka tsarge ta kawai. Amma wai ana kusa da jarraba ka je kana TGB, me kai ka? Da ita jarrabawan duniya iri ɗaya da ta lahira ce. Yanzu za ka shiga kabari ne, a lokacin za ka fara shirya wayan da za ka ba mala'ikun Allah an san tambayin marrabuka. Billahi lazi in baka yi a duniya ba, mantawa za ka yi. Ka san da za ka manta? Yanda ka san kana karatun Alkur'ani ya shige maka duhu, duk yanda in dai ba gaya maka aka bai, billahi ko an gaya maka an tada kai wani lokaci ba ka tashi ba. To haka tambayin kabari take. Ka fafe gora ne ranar tafiya. Kai ta gaya mutane wannan su ƙi ganewa. Sanda kake neman ilimi, sannan ne kake faɗaɗa bincike. An gaya ma kaza, sai kai bincike. An faɗi kaza, ka ƙara bincike. Kana bin littattafai, kana ƙara, kana hadda, kana kaza. Sanda ka zama malami kawai sai dai ka riga ɗibo abubuwan kana ajiyewa. Haka yake yi. Allah maɗaukin sarki ya sauwaka. Wa qala rahimahullah, har ila Ibn Taymiyya ya ce, fa Ahlus sunnati wal jama'a almuttabi'ina lis-salaf as-salih la yatakallamuna fi shay'in min ad-din illa tabi'an lima ja'a bihi ar-rasul ittiba'an lil kitabi was sunnah. Yace kaga Ahlus sunna wal jama'a masu bin magabata na ƙwarai ba sa magana cikin addini kakaf sai fa sun bi tafarkin annabi wanda shi ya zo da addinin, kuma wannan bin tafarkin annabi shine bin Alkur'ani da sunna. Wa amma ahlul bid'a, amma su ko 'yan bid'a, fala ya atamiduna alal kitabi wa sunna, su ba sa dogaro akan Qur'ani da sunna, wa asaru salafi salih, da kuma asar na magabata na ƙwarai. Wa inna ma ya atamiduna alal aqali, suna amfani da hankalinsu ne, wal lugha, da lugha, kana ji ko Jamilu? Wal lugha wal falsafa, da kuma falsafa kawai. Shi sa zai wahala kaga 'yan ɗariƙa suna karatun Qur'ani ko hadisi in sun je waje. Me suke kowa? Lugha. Duk wanda ka je ka kwankwasa, luga kadai suke karantowa. Saboda a to luga akwai halal da haram ne, akwai suna da bid'a ne. Za a zo ne kawai su kama aya kawai su lallan kwashe ta kawai, su faɗa abin da suke so, sai ai larabci ne. Sun kasa gane Ƙur'ani da hadisi, suna da garibul Qur'an da kuma garibul hadis. Shi za suna fara magana suka ɗauko kamu, sai mu ce a ji wannan akwai garibayil Qur'an wal hadis. Shi Qur'ani ba ruwan shi da wannan shigantaka. Munjid fa cocin Katolika suka rubuta shi fa, kuma kamus ne shahararre. Kamus na sunna na larabci za ka ɗauko shi ne Lisanul Arab. Shi yasa a salafiyanci ba a cewa lughatul arabiyya, lugha bid'a ne, sai da ce me? Lisanul Arab, lisanul Arab. Mun gano wannan da kyau ko? Shi yasa Qur'ani ma da kanshi larabci mai kira shi lisanun arabiyyun mubin, bai ce lughatul arabiyya ba. Ita kanta lugha mustahadafa ce. Ina so dama kana gaya ma ustazai wannan, malamin lugha ba malamin addini ba ne, sai kwakwalwarsu ta kasa ganewa. Kun gane? Ba ka fahimtar addini kuma sai da lugha, amma malamin shi lugha kuma ba malamin addini ba ne. Yanzu a Najeriya ba ka zama likita sai da me? Sai da turanci. Amma malamin turanci likita ne? Likita ne? Suna kasa gane waɗannan abubuwa.
Yanzu malam, kafin ka zama Dakta ba sai da ka iya turanci ba? Amma yanzu wanda ya iya turanci zai iya abin da kike yi? A turanci ya ja shi mana. Kun gano wannan? Yanzu ga su nan suna lakcarori ne a ABU. Yanzu misali malam, abin da ka iya a ABU kake karantarwa ba da turanci kake yi ba, wanda ya je kan turanci zai iya? Idris, da kai nake yi, don me ba zai iya ba? Eh, Malam Umar, lecturing da kake yi ba turanci ka koya ba? Wanda ya je kan turanci ya shiga ajinka zai iya yi? Me yasa? Eh, ba turanci ba ne? Don me bai ɗauki littafin ba da turanci aka rubuta ya nazari ba? Wai shine mutum sai je karanta Arabiya, larabci singul ono fa, wai sai ɗauko hadisi, sai ɗauko Qur'ani, sai ɗauko fiqihu, sai ɗauko tauhidi. Aikin shi ne wannan. Kamata yin aka kai shi sel ko har gajeren wando sai an tuɓe mashi, a riga ɗauko fitsarin 'yan gidan yara ana zuba mai a kai, ana zana kafiri, saboda ya yi ganganci. Kawai kun buɗe gidan rediyo na larabci ku je gaishe kanta labarai, amma harkan addinin musulunci ku nemo wanda suka iya. Jama'a, duk harkan da 'yan Arabiya suka shiga na addini sai sun ɓata ta. Tun da Allah ya duniya, waɗanda suka fara ɓata addinin musulunci su ne 'yan Arabiya. Tun da Allah ya duniya, tun da suka yi masu Sibawaihi tawaye, don shi Sibawaihi salafi ne, da sauran manyan malaman Arabiya na gaskiya, waɗannan da suka taso 'yan bana bakwai suka yi raga-raga da addini, suka ɓata shi gaba ɗaya. Kuma suna da tafsiransu, suna da menene, suna da menene gaba ɗaya. Ɗauko Kashaf na al'imamu Zamakhshari, ba mu ta zile ne jalt. In ka duba littafin zaka je zaka tarar da Kur'ani yake ragargazawa a ciki, amma da me? Da larabci. To Allah madaukin sarki ya kiyaye. Sai falsafanci, duk abin da suka ɗauko kawai suna amfani da hankalinsu ne da laukaniyat. Wannan bayani na Ibn Taimiyya malace biktisarin ya taƙaito shi matuƙan taƙaitawa. A gobe za mu tashi ƙa'ida ta huɗu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.